An yi wa yarinya ta fyaɗe, yarinya ƙanƙanuwa, wadda duk wanda ya ganta zai ji tausayinta. Ya lalata ta, ba ta iya zama, ba ta iya fitsari, har ma ba ta iya tafiya da kyau, kwanciya ma ba ta iyawa.
Kaico, a ce mutum da girmansa ya kama ƙaramar yarinya ya lalata ta, ko don yana tunanin ba ta da wayo ne, ko kuma yana jin ita 'yar talaka ce, iyayenta ba su da wani ƙarfi, babu matakin da za su iya ɗauka. Ƙila kuma tsagwaron fajirci ne daga fala da kuma tsananin rashin sanin ciwon kai. Ke duniya, ina za ki da mu? A yau za ku ji irin matakan da za ku iya ɗauka domin kare yaranku daga faruwar hakan. Sannan kuma za ku ji yadda za ku iya ƙwato wa yaranku haƙƙinsu idan hakan ta faru da su. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.
Za a kawo min cases na an yi reporting mutum 45, mutum 50 A wata.
A wata.
So kuma abin da yasa ni nake ganin cewa ba wai fa ƙaramin abu ba ne ba. Na tabbatar miki idan za mu zo mu zauna, ku shiga cikin unguwanni, za ki ga a wata ana samun fiye da cases 200.
A lokacin saboda rashin imani irin na ɗan adam kamar shi, ya yi mata allurai sannan kuma ya zuba mata ƙarafuna a jikinta. Damuwar da ta shiga tana da yawa saboda wani lokaci tana yawan kuka, tana yawan shiga ƙunci, ba ta iya walwala cikin yara, ba ta iya walwala cikin 'yan uwanta. Sannan ni ma walwalarta da ni ɗin ma ya yanke.